أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, akwai ƙalubale ta a yaushe wannan addinin namu yana yake fuskanta, wanda a yau na tashi da, ko in ce na wayi gari da wani damuwa, ko na haɗu da wani labari wanda yake babban damuwa ne gare ni da musulmi baki ɗaya da kuma wannan addinin namu baki ɗaya. Amma sai dai lamari na addini ba za ka iya kammala shi gaba ɗaya ba, sai dai ka iya abin da za ka iya yi a matsayinka na musulmi da ƙoƙarin da za ka yi domin ganin ka ba da wani gudunmawa domin ganin addini ya ci gaba. Wallahi labarin da nake samu yau da safen nan ya tada min da hankali. Na fito zan taho wani guri haka in yi ma mata karatu. To sai na haɗu da wani bawan Allah, muna yawan gaisawa. Sai ke gaya ma yana cikin damuwa tun jiya zuwa yau. Na ce, me wannan damuwar ko? Ya ce wallahi akwai adadin mutane guda huɗu wanda suke wannan yankin namu na Abuja, yankin Karu. Wallahi ya ce min yanzu haka an waye gari duka sun yi ridda, sun ba addinin musulunci. Wannan abu ya tada min da hankali gaya. Na ce sun bar addinin musulunci? Ya ce ƙwarai da gaske. Na ce me dalili, ko ka san dalilin da ya sa suka bar addinin musulunci? To sai yake gaya min cewa wallahi malam, ɗaya daga cikinsu abin da zai iya sani game da barin addinin musulunci da ya yi, wasu sun zo sun ruɗe shi da abin duniya. Da suka ruɗe shi da abin duniya, ya ce har mota sun siya masa. Dalilin haka ya yarda ya bar wannan musulunci. Sannan wasu sauran guda uku, dama su huɗu ne, ya ce sauran guda uku, biyu maza ɗaya mace, kuma ya ce kusan da Fulani ne, ina ga macen ne yare. Ya ce su kuma sun bar musulunci ne saboda sun kafa hujja da dalilin matsalolin da suke faruwa a arewa na kashe-kashe, wanda galiban waɗanda suke wannan kashe-kashe musulmai ne. Kamar harkan abin da ya shafi kisa da ake ta harkan kidnapping, galibi waɗanda suke harkan kidnapping musulmai ne, duk da wanda ya faro abin ya ba da show ba musulmi ba ne, wanda shine aka fi sani da Evans, wanda Abba Kyari shine wanda ya yi sanadi ko kuma ya shiga ya fita aka kama wannan mutumi. Tun daga wannan matsala ta Evans, 'yan arewa suka ɗauki harkan kidnapping a matsayin babban jigo da yake kawo musu kuɗi. To su wa'innan da kuma matsala ta Boko Haram, sun ga mafi yawancin wa'inda ake kamawa da ta'addanci yanzu a arewa musulmai ne. Wannan ya sa kuma aka yi amfani da wannan damar aka yi brushing ɗin ƙwaƙwalwar mutanen nan, suka ce sun yi ridda sun bar musulunci. Ya ce a yanzu halin da suke nan ake ciki, suna nan yanzu sun bar musulunci su huɗu, kuma a nan yankin namu suke. To iya ƙoƙarin da na iya yi dangane da wannan mas'alar, kamar yadda kowa ya sani, addini ba za ka iya yin ga warware matsalan ta kai kaɗai ba, sai dai ka iya abin da za ka iya, ka koma zuwa ga Allah da hujjan cewa ka yi abin da ka iya. To wannan mas'alar na ce ya ban nambansa, duk da lokacin na yi missing nambansa, na ce ya bani nambansa. Daga cikin ƙoƙarin da za mu iya yi a matsayinmu na masu da'awa, kamar yadda kowa ya sani, a yanzu haka muna da ƙungiyar da'awa wanda mai suna Asadul Islam Da'awa Foundation. Daga cikin aikinta shine duk mutumin ma da ya yarda, za mu bibiyi mutum, za mu bibiyi mutum, mu je mu same shi, mu ji dalilin da ya sa ya yarda. Idan mun samu dalili tabbatacce, idan abin damuwa ce ta mishi yawa ya sa ya yarda, to za mu iya ƙoƙarin abin da za mu yi mu warware mai wannan damuwar.
Idan kuma akwai wata shubuha ne ta sa ya yarda, za mu yi ƙoƙari ta dalilin wannan mai ƙoƙari wannan shubuhar mu warware masa shubuhan nan domin ya dawo musulunci. Kamar da kowa ya sani, a ƙa'ida ta addinin musulunci, idan mutum ya yarda, to ana ba shi kwana 3 ya dawo zuwa ga musulunci. To a wannan kwana ukun da ake ba shi ya dawo zuwa ga musulunci, ba wai ana jira ba ne ya dawo. A'a, za a yi ƙoƙari ne a je a riƙa tura mutane daban-daban suna yi masa nasiha domin ganin an wato ainihin yi masa nasiha ta dalili a ji dalilin ma da ya sa ya bar musulunci. Daga nan duk wata dalili idan har shubuha ce, to a yi ƙoƙari ta wannan hanyar ta magance ta wannan matsalar, a yi ƙoƙari a warware masa shubuhar. Idan aka warware masa shubuhan, to sannan sai ya dawo musulunci. Idan kuma talauci ne ya sa ya bar musulunci, to wajibi ne ga dukkan wato ainihin musulmi su yi ƙoƙari su warware masa wannan damuwar ta talauci saboda kar ya bar addinin musulunci, saboda musulmai sun kasa kashe mishi damuwarsa ko kuma ma kashe mishi ƙishin ruwa. Idan wani abin duniya ne ake masa kwaɗayi da yasa yake so ya bar musulunci, to a masa nasihar cewa duniyar ta iya ƙarewa, kuma ya sani akwai wata rayuwa wadda za a yi ta wato ainihin gobe ƙiyama. To a wannan mataki, to matakin da ake hawa wajen ganin an dawo da waɗanda suka yi ridda suka bar musulunci, ba wai za a riƙa cewa ba ne idan mutum ya yi ridda ya bar musulunci a ce wai Allah ya raka taki gona. Ba daidai ba ne a faɗi wannan kalmar. To a wannan mataki gaskiya mu yanzu mun yi ƙoƙari, za mu yi ƙoƙari daga yau zuwa gobe, za mu yi ƙoƙari mu je mu tattauna da waɗannan mutane da suka yarda suka bar musulunci domin ganin mun samu dalili. Idan akwai wani abin da za mu iya warware musu ta dalilin barinsu wannan musulunci, za mu yi insha Allah ta'ala, wanda in dai za a iya samun magani game da haka. To saboda haka ƴan uwa musulmi, ina faɗin wannan magana cikin damuwa da takaici, mu san halin da muke ciki, abubuwan nan da ake yi, ko a matsayinka na musulmi kai ta'addanci, to ka sani wannan abin da ta'addanci wato ainihin ba zai tsaya gare ka kai kaɗai ba, zai affecting ɗin addininka. To idan kana tunanin in kai wani ɓarna ko wani abu zai tsaya gare ka ne kai kaɗai, to ba zai tsaya gare ka ne kai kaɗai ba, zai wato ainihin affecting ɗin wato ainihin addininka. To a wannan mataki nake yi ma jama'a nasiha da 'yan uwa kan cewa duka lamari idan an samu wanda suka yarda a ɓangarori, to abin da ya kamata mu yi mafi mahimmanci shine kamata ya yi mu je mu bibiyi wa'innan mutanen, ya zama kwamitoci ko ta masallaci ko ta wata da'awa su je su riƙa bibiyar lamuran mutanen nan, su riƙa ji, su ji dalilin da yasa suka bar musulunci. Idan dalilin da zai sa a magance matsalar ne, a yi ƙoƙari a je a bibiyi lamuransu domin a magance musu wannan matsalar. Domin addinin musulunci addini ne na jawo mutane, ba addini ne na koran mutane ba. To tsakani ga Allah wannan lamari abin damuwa ne, kuma insha Allah ta'ala za mu bibi lamuran mutanen nan kamar yadda muna aikin mu ga mutane sun shigo musulunci, kuma za mu yi aikin duk wanda ya fita mu ga mun dawo da shi. To wannan yana daga cikin haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana a matsayinmu na masu wato ainihin da'awa. Amma wannan abin tada hankali ne, abin damuwa ne ta dalilin a ce mas'aloli irin wa'innan a ce mutane suna barin musulunci. Kuma wannan ya faru ne ta dalilin ƙarancin karantarwa. An koma neman duniya, ba ma wato ainihin karantarwa, muna tsaya muna ta abubuwa na san rai. To sai ya zama na cewa mutane da dama ba su fahimci addini ba, an waye gari ana barin musulunci saboda wato ainihin wasu mas'aloli ba su taka kara sun karya ba. Kuma musulmai ya kamata mu zamanto masu taimakon 'yan uwanmu. Rashin taimako yau ya sa aka waye gari yau magautanmu suna amfani da dukiya da taimako suna jan wasu zuwa ga addininsu, kuma addininsu ba addinin gaskiya ba ne. Mu kuma muguntanmu da hassadarmu da rashin son ci gaban addinin mu yasa yau an waye gari ana fita musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi inda yake cewa ƙarshen duniya akwai fitinar da za ta yanko ma al'ummata, inda yake cewa fitinan nan Za a wayi gari mutum musulmi da safe da kafin a kai yamma ya bar ya yi ridda ya bar musulunci. Wanda kuma mutum musulmi da yamma kafin a kai wato ainihin dare ko yamma ko kuma safe ya riga ya yi ridda ya bar musulunci. To wallahi wannan fitina ita ce wanda muke fama da ita a wannan zamanin. Kuma ya faru ne da sababin rashin mayar da hankali wajen taimako da kuma wato ainihin magance matsalolin 'yan uwanmu. Idan mutum zai shiga matsala, babban abin da muke iya yi shine mai masa dariya. Kuma yau ma har an waye gari duk abin da za a yi na addini a yau zargi ya shiga ciki, zagi da cin mutunci, komai za ka samu mutane suna amfani da shi yau saboda kar addini ya ci gaba. Mu ne ke kashe addini da kanmu. Yau ko da malami ya fito ana harkan da'awa, ana so addini ya ci gaba, aka ce jama'a su taimaka, waɗanda suke taimakawa sai ka samu wasu munafakai suna karya musu gwiwan cewa kar su taimaka, ai kaza kaza kaza, malamin nan gina kanshi yake, malamin nan yana wa kaza, wanda kafin ai wannan malamin nan yana rayuwa fa, to da me yake rayuwa? Kafin a fara wannan neman fi sabilillahi nan, malamin nan na cin abinci, da me yake cin abinci? To sai ka samu wasu idahumai wanda ba su san addini ba, ba sa san addini ya ci gaba, burinsu addini ya mutu. Da zaran an fara kafa foundation ta a taimaka ma addini domin magance irin wannan matsalolin, su ne farkon waɗanda za su fara zuwa su fara zage-zage da cin mutunci da ganin cewa matsalar ta wato ainihin an samu matsala ta wato ainihin ƙin taimakawa. To ala ayi hal jama'a, muna sanar da ku kuma a sama addu'a wannan mutane, insha Allahu za mu bibiyi lamuransu, kuma duk yadda abin ya kaya za mu gaya muku, kuma za mu yi hira da su, za mu tattauna da su domin ganin mun magance wannan matsala insha Allah. Duk inda ku yake, muddan matsalar nan ba ta fi ƙarfinmu ba, za mu iya ƙoƙari insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Duk abin da za a faɗa na addini ko za ka yi na da'awa, kar ka yi dole sai kowa ya yarda da kai, domin mutane yau sun waye gari suna da munafinci da wato ainihin datti a zuciyansu. Jikokin Ubayyu bin Salul ne, abin da suke so shine addini ya mutu. Burinsu a yi ta fita daga addinin, ba sa so a taimaka ma addini, ba sa so addini ya ci gaba. To ala ayi hal, kar irin wannan ya damu masu da'awa ko masu ƙoƙarin addini ya ci gaba. Wannan yana daga cikin insha Allah da yadda ake ciki za mu gaya muku insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.